Wai za su sayan kowane buhun hatsi mai nauyin kilo 100 a kan kuɗi jikka 19.5 na sefa. Kowane buhu mai nauyin kilo 100 na dawan masara a kan kuɗi jikka 18. Kowane buhu mai nauyin kilo 100 na dawar gona a kan jikka 19. Kowane buhu mai nauyin kilo 100 na wake a kan jikka 25. Sannan kowane buhu mai nauyin kilo 100 na riɗi a kan jikka 25 na sefa shi ma. Maganar da da yawa daga cikin al'umma suka ɗauke ta magana ce mai kama da rainin wayo. Menene ke faruwa a halin yanzu? Duk da kasancewar mu cikin lokacin kaka, akwai abubuwan da ya kamata a yi nazari gami da hangen nesa a kansu cikin wani irin yanayi kakar ta
Al'amari na sayan kayan gona wanda gwamnati ya tsara yi wagga shekara, wanda ake yi ta huska OPVN zuwa ga manoma, shine gwamnati dama ya ba da oda a aza kwamiti kwamiti a jiha, a gunduma, a meri. Shine muka tambaya, muka ce za mu ba da bayanai bisa ga wajejenmu waɗanda suka yin noma. Mun ci gaba da ba da labari bisa Tanut da Takaya da Gure bisa ga kayan noma a halin da ake saida su yanzu. Non haci wani wuri ya kai 160, muka ce tsakancin shi ya ba mu 140, muka ce to a riƙe 160 ga sayan haci. Tiya kenan buhu mai kilo 100 zai tashi jika 30 da dala 80. Muka ce kuma wake akwai inda ya kai jika, akwai inda yake 160, amma tsakancin shi ya ba mu dala 170. Sai muka ce to a riƙe mashi jikka wadda ta yi ƙarhi cikin wasu wajeje cikin wagga jiha tamu, inda kilo 100 zai tashi jika 38. Ita kuma dawa muka ce tun da mun ga tsakancin ta dala 135 ne, muka ce a riƙe dala 150 tiya. Kenan buhu mai kilo 100 zai tashi jika 28 da dala 100.
Wannan taron an buɗe wata doguwar muhawara inda jama'a suka ba da shawarwari, wasu kuma suka yi tambayoyi waɗanda gwamnan jiha Kanal Isufu Labo ya kawo musu ƙarin haske daban-daban.
To madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Ahad, yau Dimash ce, a 25 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 27 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai gani da idanunku, kun ji abin da maras dalili ya faɗa na ƙarya, kuma kun ji abin da gwamnan jihar Zinder ya faɗa. Da wannan na muka ce muku waɗannan mutane ƙarya na suka yi muku cewa su ‘yan kishin ƙasar Nijar ne. Ƙarya na suke muku cewa su masoyan ƙasar Nijar ne. Ƙarya na suka yi muku suka ce su suna gwagwarmaya ne don kare 'yancin ƙasar Nijar. A suna gwagwarmaya don kare haƙƙin turawan mulkin mallaka da azzaluman magabatansu 'yan siyasa. Duk lokacin da suka ga za a yi wani abu, za su hiddo takarda su yi ƙaryace-ƙaryace don su ja hankalin talakawa, su sa ruɗani a cikin al'umma. Kun dai ji da kunne na basira, kun ji abin da gwamnan jihar Zinder ya faɗa. Ya danganta daga jiha da kuma noman da aka yi da kuma yanda ake sayar da abin, kamar yanda abin yake a wannan yanki. Misali, mu na yankin mu na Tawa, in an ce tiya hatsi tana 150, gwamnati ba ta sayan ta 150 kenan, za ta aza bisa ga 150. Kamar da kuka ji gwamnan jihar Zinder ya yi bayani, wannan shine tsarin da ita gwamnati take da shi. Amma su sun zo sun hiddo wata takarda, sun zaka sun sa ruɗani a cikin al'umma, sun sa talakawa suna ta faɗin lalakkun magunguna akan gwamnati.
Saboda mi? Saboda su kullum abin da suke da buƙata su sanya ruɗani da ƙiyayya tsakanin wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da talakawan da ake jagoranta, kuma Allah ba zai reda ba. Duk lokacin da suka yi wani yunƙuri na ƙarya da munafunci da tuggu, Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo hanyar da za a walwale wa wannan tuggu da ƙarya da makirci da a nuna ma al'umma cewa fa mutanen nan maƙaryata ne kuma ƙarya ce suke yaɗawa. Yanzu dai kun ji da kunne na basira. Lita'iyaha udhunun wa'iya, don kuyya mai kiyayewa ta kiyaye, ta san da cewa maras dalili tsinanne ne, la'antacce ne, maƙaryaci ne wanda Allah ya hita da baya gare shi. Ko da wani lokaci abin da yake yunƙuri shine yaɗa ƙarya. To saboda haka muna kira ga gwamnati, wannan yana da matuƙar muhimmanci da amfani. Lokacin da duk za a saye abu ga talakawa, to ana tsayawa ne kamar da kuka ji gwamnan jihar Zinder ya yi bayani. Ana tsayawa ne, kuma wannan shine adalci kuma shine daidai. Za a tsaya a duba a ga nawa na talakawa suke sayen abin. Abin da ake sayen shi 150, to gwamnati ta iya sayen shi 160. Ka gani ko? Kenan babu wanda zai ce ba a yi mishi adalci ba, babu wanda zai cewa an karya mishi farashi. To wannan shine tsarin da gwamnati take akan shi insha Allahu. Muna musu fata alkhairi, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare muna wannan gwamnati mai albarka ta mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Allah ya karya maƙiyansu, Allah ya luguguitar da su, Allah ya ɓatar da su a bayan ƙasa duk duniyar da suke. Wayanda suke ƙoƙarin ƙulla musu makirci da tuggu da munafunci ta yaɗa labarai na bakuna, ta yaɗa labarai na rubutu, ta yaɗa labarai na jaridu, ta yaɗa labarai na social media, ta yaɗa labarai a cikin al'umma, mazamnin ne na al'umma a zo a yi ta yaɗa ƙarya duk inda suke. Ya Allah, Allah ka karya su, Allah ka halaka su, Allah ka darkake su, Allah ka mayar da su asfala safilina, Allah ka mayar da su mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci a rayuwar duniya. Allah ka tsare muna mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, jagororin nan waɗanda suke jagoranci na Majalisar Ceton Ƙasa, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine da mayya-mayyan ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Colonel Ibro da sauran ministrori da mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma da suke matuƙar ƙoƙari wajen kawo wa ci gaba ga ƙasar Nijar. Ya Allah, mun baka amana su, Allah ka tsare muna su, Allah ka kiyaye muna su da kiyayewarka, Allah ka taimake su da taimakonka, Allah ka cusa musu tausayin talakawa, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah ka kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzaluman karnan farauta 'yan siyasa da suka zama karnan zangai, suna haushi, suna neman cizon al'umma a cikin yanar gizo ta social media. Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar da tsarewarka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.